Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Matan gidan ba kowa ma. Bari an samu kowane dan na sigarin nan wata ɗin rage fureja. Ai yaran nan ‘yan banza sun cinye kuɗin gaba ki ɗaya kuɗin fanshan na. Ba uwar ba ‘yar, bara kawai in samu in ɗan jajja sigari na. Yawwa. In an ja sigari na kawai in huta saboda in rage furejar wannan ‘yan banzan da suka cinye ‘yan kuɗin fansho na.
Salamu alaikum. Zulaihat, har yanzu baki dawo ba? Ina nake jin ƙauri-ƙauri haka? Malam, Malami zan gani haka? Malam, ka yake shan damun sigara a cikin gidan nan? Abin don taɓewa don lalacewa ɗakin ƴar kama? Ka tuna cewar girma kake, tsufa kullum zuwa maka yake.
Da Allah ki yi a hankali. Kada maƙwata su ci maganar nan su tsammanin ma ko rikici muke yi.
Yanzu malam, malam, ga Idris, ga Zulaiha, ka rasa inda za ka sha sigari a cikin gidan nan sai a ɗakin yaran nan. Taɓewar ta zama taɓarɓarewa. Yanzu idan suka shigo sun san ubansu shi ya sha sigarin domin sun san ubansu shi ne mashayi. Maƙota sun san ba mashayi a unguwan nan in ba kai ba.
Abin da ya sa ke ga har na shigo ɗakin yaran nan. Na zauna na sha sigarin nan a ɗakin nan. Kin san dai a garin nan namu ni ban da abokin hira. Bare in zauna ma ko a zagi wani ko a ci naman wani, ni bana wannan. Illa iyakaci ƴar sigarin nan ce. Idan na samu ɗan abubuwa na, in dai ɗan tsotsa ruwan nan, kuma ruwan nan bayan dushen da nake masa bai fi sau 2 a rana ba. Ba sai abubuwa da Allah ba da nake sau 10. Da ko tafiya ma sai na dogara, yanzu kina ganin ɗan kwana biyun nan kina wa'azin nan naki. Allah ya sa sau 2 nake sha. Daga biyun ma zai koma ɗaya, ke dai ki manta kawai in Allah su ya yarda komai zai zama tarihi. Ai ba abin da yake zuwa zauna. Idan ma Allah kai mu gobe in muka yabo ta nan gobe, in dai komai yayi normal na ciwo. Ke ma za ki ɗan samu, ke ma ki ɗan warwasa, kake da bakin ji.
Allah malam.
Allah ya yarda.
Sani, so nawa na kira ka? Billahi lazi hawainiyar ka ta kiyaye raba ta. Ni ban yi haihuwar agwagwa ba. Ka san ita ce idan ta haihu sai dai 'ya'yan su wuce gaba ta bi su. To baka isa in bi ka ba. Yauwa. Wai duk garin nan ka rasa yarinyar da kake so sai yar gidan wannan tambadadden barbadadde wanda Allah ya tsine wa albarka shi kake son yarsa. Na farko dan caca ne. Ga shaye-shaye in yi manka sai an ɗauko shi a titi. Uwarta kullum da gyale aka tana yawon neman adashe da dillanci.
Wallahi tallahi Hajiya, duk zancen da ake furtawa game da cewar iyayenta 'yan caca ne, 'yan shaye-shaye da sauransu, na san da wannan, amma wallahi tallahi Hajiya, ina mai tabbatar maki da cewa tun da nake a rayuwata ban taɓa soyayya ba sai ta kan Zulaihat. Wallahi ita ba haka take ba. Na karance ta fiye da yadda ke tunani. Ita ce zuwa makarantar Islamiyya, ita ce ta boko, ga natsuwa, ga kamala, ga sanin ya kamata, ga kyautata na ba mutane waɗanda suka kasance na gaba da gare su.
Oh, to yanzu musu dai zaka min kenan. To wallahi tallahi daga yanzu umarni nake baka ba shawara ba.
Idan ka sake zuwa gurinta, Allah ya isa nono na da ka sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, tsinuwa kuma.
Kwarai da gaske. Kuma wallahi na kuma ji ko a hanya kuka haɗu ka kalle ta, in ba sai na tsine maka ba in tafi a tsaye. Aikin banza, aikin wofi. Ku duk inda za a nuna muku shiga gidan tarbiyya ba ku san abin da ake hange muku ba. Yarinyar nan ba ta da tushe, ba ta da asali. Ubanta gashi nan ba mutumin arziki ba ne a garin nan, kowa ya sani. Amma ka ce wai sai lalle ita kake so.
Wallahi tallahi Hajiya.
Na zan kwaɗa maka fari wallahi ka sake magana.
Allah ya huci zuciyarki.
Bari ma in tashi in je gidansu. Billahi lazi zan gaya uwarta da ubanta.
Gidansu?
Ko da ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To mai gida, ga kuɗi sun kammala, ₦15,000. Amma fa.
Amma fa ai ba ki da matsalar komai. Kuɗin ki kamar sun je sun dawo in Allah ya yarda. Kin manta yau wace rana ne ma tukuna?
Yau Laraba, mai gida.
To ai Bahaushe ya ce Laraba ta bawa ranar samu. Saboda haka kuɗin ki za su dawo uwa har da riba, bayan riba ma da wata riban Allah ya yarda.
Haka nake so.
Ai in gaya miki, gurin nan na 'yan cacan nan da muke zama, gabaki ɗayansu na fi kowa addu'a kuma sannan na fi kowa wayo.
Mai gida, ka daina wannan magana a cikin gidan nan, ka manta cewa yara na nan?
Au, ni fa kin san in hankali na ya riga ya can fa, manta nake ma a ina nake.
Abubuwan ne da yawa ai, mai gida.
Kuma gashi yamma yamma ta ita yi, amma tashi zan in je gun nan da wuri. Kowa zai zo gun nan sai dai ya same ni a wajen. Kin san Bahaushe ya ce da safe ake kama fara.
Gaskiya ne mai gida, dan da sanyin safiya ake kama fara. Ƙwamma ka je ka ciyo mana cacan nan yau mu zo mu badago.
Ai in gani sai ma na siyo kan wani ƙaton buzu a babbake shi a can uba ma da ya babbaka babbake mu shi a kokoro ya zuwa nan wurin.
Ya ji attarugu da citta.
A samu daddawa a zuba masa.
Ha ba yau sai shan raɓashe, mai gida.
A dama yau ban tashi.
To mai gida, a dawo lafiya. Allah ya bada sa'a mai gidana. Allah ya bada sa'a angon Sadiya. Zulaihat! Zulaihat! A'a, ka ji yarinya shiru?
Wannan wani irin kira ne haka? Sai ka sai ake mutum da yake abin ne.
Zulaihat nake ta kira ta tashi bata na ji shiru.
To ba yake ba ta gani ba? Ai kake za ki kira mana. Wannan yaro ya ce ya fita bacci har yanzu. Na ta fita. Ina ake ban ga wata babban ba.
Kamar ya ina ta fita?
Me nake ake ta?
Kamar ya ina na aike ta?
Ba zan tambaye ki ba. Ban dawo jiya ba gidan da sai bin dare ta dawo. Muna ginin kuka.
Eh, ai da yake ɗaki ɗaya muke kwana da ita, zaka tambayi ina na aike ta.
Wa yake ta asuban bake ba? Yanzu ba ta muna yin ba ta nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina nufin ba a kin suke ba? Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina tsaro ka tai? Ina ƴar uwa ka tai? Ba ta cikin ɗaki. Ina tambayar ka kana tana ina?
Wallahi barci nake, ban san inda ta tafi ba wallahi baba.
Inna lillahi. Yanzu Jilatu komawa ta yi?
Ta koma.
Yanzu dai watan abin da kuke nufi, yarinyar nan har kuma komawa kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta mai gida. Dama barewa ba za ta gudu ɗanta ya rarrahe ba.
Ban gane barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rarrafe ba. To wata nufin ki ni ne barewa?
Oh, ka ma gane me nake nufi kenan.
A'a, ban gane ba, me yake nufi?
Ai dama annabi ya faɗa, kuma faɗan mutane kamata dini ta dani.
In ban da ruwan jiri, ni ba na shan komai. Ya sigarin nan. Ni mu yan shaye-shaye harkar mata ba ta mace ba. Ita me yake ta harkar abu da ma ta kake ma rago mata ma ai da ma zai fi. To ni ya gure.
Baba, ban yi an ce komai ba, amma an zo kadamin da dole in ce wani abu. Gaskiya baba, zuban mana da mutunci nake a garin nan ya isa haka. Don Allah ka daina halin da kake baba, don Allah, don Allah, ka ga yanzu an jira ta tafi, ta dawo ta ƙara komawa. Don Allah baba, wannan hali da me ya kama? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, fita ka tafi neman uwarka.
To baba, garin da yana da yawa, ina zan je in nemo ta a garin nan?
Ko ya faɗi maka fita. Ka zo ka wuce ka neman uwarka. Jai.
To fi sabilillahi yanzu dan Allah baka ji kunya ba, dan cikin kai na maka wa'azi?
Wannan wa'azin ne ba ban za ku yi ba, a gurin ke koyi shi. Kullum ke mutum yana da ke kullum wa'azi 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 wa'azi.
Ai shi yasa ga nan.
To da wa'azin ki amfani ai da wannan yarinyar ai da gidan nan ba. Kullum yarinya irin buta. Kullum yarinya irin sallaya. Amma ga ni wa'azin ki kuma.
Oh, haka ma za ka ce? Ai ba ni na haife ta ba. Sai ka gaya ma uwarta da ta haife ta. Ba ni na haife ta ba.
Kana kabari.
Haka za ka ƙare. Ga nan ka fara gani tun ma yanzu a duniya kana shan giya ƴarka na karuwanci.
Zulaiha, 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 Zulaiha ce uwa, Zulaihatu, Zulaihatu, Zulaiha ce uwa, me zai bata miki rayuwa? Zulaiha ce uwa.
Wannan tsaleliyar yarinya haka. Kai. Ai ko sai na jarraba sa'a na gani. Kai. Ina.
Addini duka Zulaiha take kawatsar bai ɗaya. Neman duniya ya sake a wannan rayuwa. Kaico.
Salamu alaikum. Ya aika ina zuwa haka?
Wallahi daga nan gidan friend ina ne. So na zo ma ba ta nan ne. Na daga Kaduna na taho ne. To ina tunanin ma zan tafi zan je in ɗan kama lodging ya haka zan kwanta kafin zuwa safiya in tafi.
To shikenan ba damuwa. Yanzu ya kamata yadda kike ɗin nan haka da sura mai kyau. A ce kina zaune a ranar ai bai kamata ba. Saboda haka yanzu ki zo mu je in nema miki ice cream da abinci ki sha, sannan sai mu tafi in nema miki masauki.
Ba da ma baran ɗora maka aiki ba.
Insha Allah ba matsala.
Da ka bar shi kawai.
Ba damuwa ai.
Zulaiha, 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 Zulaiha ce uwa, Zulaihatu, Zulaihatu, Zulaiha ce uwa, me zai bata miki rayuwa? Zulaiha ce uwa, menene ribar rayuwa? Kin zuba da mutuntaka, al'ada ma haka, addini duka, Zulaiha take watsar bai ɗaya. Neman duniya ya sake a wannan rayuwa. Kaico.
Gaskiya abokina, iyayenmu sun yi gaskiya. Sai yanzu na tabbatar mahaifiyarka ta yi gaskiya da ta raba ka da Zulaiha. Ka san yanzu zaman da ake, Ba ta fa gida, ta fita yawon duniya, yanzu haka ba ta tare da iyaye.
Abu ɗaya nake so ka fahimta a nan wurin shi, kana ji ko? Inda a ce har ni har yanzu ina tare da Zulaihat, wannan magana duk da kuke ta yi kuna ta yi cece ku ce a cikin gari ina ta ji da sauran abubuwa, wallahi duk da wannan abun bai same ta ba. Saboda haka ni abun kwata-kwata bai min daɗi ba.
Eh, amma shi ka san burin iyaye su zaɓa wa 'ya'yansu mace ta gari, kuma inda tana da wannan halin mai kyau da kake faɗa, to da bata shiga wannan yawon duniyan da ake.
Dan Allah dakata, dakata. Yanzu in tambaye ka, tsakaninka da Allah, tun da kake a cikin wannan unguwar kake mu'amala da ni, ka san tarayya ta da wannan yarinya, kuma ko tun kafin ma ni mu haɗu da kai ka riga ka san wannan yarinya, ko ba haka ba? Tsakaninka da Allah da ya halicce ka taɓa ganin ta da wata matsala makamanciyar wannan, ko wani irin lalataccen hali wanda ba shi ba ne ba, domin Allah?
A gaskiya da ban sani ba, amma yanzu kaga inda wannan halin da kake faɗa nata na gari, inda shi ne tun can can a zuciyarta, to da bata shiga yawon duniya ba. Ka san shi duk fa burin.
Tsaya ka ji. Abu ɗaya nake so ka fahimta a nan wurin shi, ya kamata mu riƙa yi ma mutane adalci, ko ba gaskiya ba? Ka fahimci abin da nake ma magana? Wannan yarinya kowa ya riga ya sani a cikin wannan area tamu. Na farko tana da girmama mutane fiye da yadda kake tunani. Sannan ba da bayan haka kullum cikin hijabi take. Kana ji? Sannan ba da bayan haka yarinyar nan kowa ya riga ya shaida cewa natsatsiyar yarinya ce. Wallahi tallahi akwai wani abu a ƙasa, akwai wani babban dalilin da yasa hakan ta kasance. Saboda haka bai kamata a ce direct ka zo ka yanke hukunci ba kawai ka ce ai kai gashi. Ka gane abin da nake ma magana? Saboda haka dan Allah dan Annabi abu wannan magana dan Allah.
Wow, ‘yan mata adon gari, ina zuwa ne haka? Ina gaisuwa a gare ki.
Ina amsa.
Ina zuwa ne haka? Idan ba za ki damu ba ina so in zo da rakiya.
A'a, gaskiya inda zan je nisa da
Gaskiya ne, haƙiƙa Allah ya baki tarbiyya, iyayenki sun miki tarbiyya ta gari. Kuma da ganin ki dama bai kamata a ce na tare ki a hanya haka ba. Idan ba damuwa ina so yanzu ki bani numban wayanki, zan kawo miki ziyara har gida.
Zulaihat, Zulaihat, eh, Zulaihat uwa, Zulaihatu, Zulaihatu, Zulaihatu uwa, me zai ɓata miki rayuwa?
Na gode sosai. Sai na zo.
Ina son ki masoyiyata, kina burge ni saboda ko da yaushe hijabi har ƙasa. Sakamakon matan yanzu sai dai a saka ɗan ƙaramin mayafi, wasu ma su rataya shi a wuya, kuma wai a haka ake tunanin za a samu ‘ya'ya na gari. Amma ke ko da yaushe hijabin ki har ƙasa, shi yasa kike burge ni masoyiyata.
Na ji daɗin haka masoyina. Ni ma shiganka ta mun burge ka min kyau sosai fiye da tunaninka.
Da gaske?
Da gaske.
Amma sai dai ba na son ki dinga yabona saboda na yi abin da ya dace a lokacin da ya dace a gurin wacce ta dace.
Ai ka cancanta a maka yabon ne shi sa na maka. Dan kai ma ka kai wanda za a yaba kuma a ƙara yaba.
Da gaske? Na ji daɗi da jin wannan kalaman naki. Shi isa a koda yaushe nake ƙara son ki. Domin na tabbatar da cewa daga ran da na rasa ki, na tabbatar da cewa ranar mutuwa ta kenan.
Gaskiya ba na ga fatan mutuwa yanzu. Saboda ban gaji da ganin ka, ban gaji da jin.
Zulaiha! Zulaihat! To, ai kau duk ta karkare yarinyar nan tana waje tana zance. Ai kau bari in je in mata tsiya. Sannu.
Ina yi?
Ina wuni?
An yi lafiya?
Ina gajiya?
Wallahi.
Ya gidan? Ya su Hajiya?
Alhamdulillah. Wallahi lafiya.
Ma da zuwa ne in gaishe ka dama.
Ai ni ya kamata in shigo na gaishe ki.
Ina ta son in shigo mu gaisa kuma dai abin bai yiwu ba wallahi.
A'a, ai ba komai. Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Lafiya ƙalau wallahi. Ga wannan ba yawa.
A'a, ba a yi haka ba. Kai, ina.
Karɓa ai babu yawa. Insha Allah zan zo zuwa na musamman. Zan zo zuwa na musamman insha Allah mu gaisa babu yawa.
To an gode.
Babu yawa.
To an gode. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya albarka.
Zulaihatu, Zulaihatu, Zulaihatu
Amin, godiya nake.
To sai an jima. To. Ta. Bismillahirrahmanirrahim. Ashe alheri ya kai ni wajen nan? Da na ƙunshe ɗaki sai ka ce. A wallahi kam.
Wannan maman naki tana da kirki sosai. Ya kamata in samu lokaci na musamman in zo mu gaisa. Kin ga yanzu ta zo min ba zato ba tsammani. Ni har na ji kunya ma.
Yanzu ba damuwa. Allah ya kai mu lokacin.
To ai yanzu rana zaki sa ba ki ce Allah ya kai mu lokacin ba.
Ba damuwa, kar ka damu, lokacin zan faɗa ma.
Shikenan ba matsala. Amma ba na son rabuwa da ke saboda na fi so ko da yaushe in kasance da wannan kyakkyawar fuskar taki.
To, na ji daɗin haka masoyina. I love you so much. Kuma ina mugun ƙaunar ka.
Kada ki damu saboda kina da kyau. Ko daga barci kika tashi, kallo ɗaya an san ke kyakkyawa ce. Na tabbatar da cewa yanzu ma baki san da zuwa na ba.
A gaskiya Umma ba ki kyauta min ba, wannan abun da kike kan ba ki kyauta min ba. Ya zan ina tsaye ko ina hira ba ki san ko da wa nake magana ba kin tashi kin je wani kin zo ku zo ku gaisa. Ai wannan kowa da ya gani ya san kawai salon roƙo ce.
Ke kin ji min ya da rashin kunya. Daga na je gurin sirikin nawa ya bani kuɗi zaki ce wani rusalar roƙo? Eh, to kin san wanda ke roƙo wannan uban naki mashayin giya shi ke roƙo. Shi ke roƙo. Daga kin raina ni sai ki ce min wai na je na yi roƙo saboda bai san daraja ta ba ko dan ni ba uwarki bace ba. Ko dan ni ba uwarki bace zaki gaya min haka.
Ai dama za ki saka da mahaifin ba inda ba za ki faɗa ba.
Zulaihat. Wa inna ilaihi raji'un. Kawai shi kenan da yake ba ni na haife ki ba, in uwarki ce kin gaya ma uwarki haka, ko kin gaya ma uwarki haka? Eh, in uwarki ce kin gaya mata haka? Eh, to na je kuma goma wani ya zo zuwa zan yi, na je sai ki yanda zaki. Kawai haka nan daga ya ban kuɗi kada in je. Ai ni wa'annan kuɗin ma yau kawai gurin Yahaya mai nama zan je in je in sau balangu na in ci. Ai wannan ɗan albarka ne, sai dai ki mutu kuma ko ƙanshi ba ki ji. Ja'ira.
Amma dai na yi mamaki kin daga gane kwatancin gidan nan cikin sauƙi.
Wannan abu ne mai sauƙi, ai ke ɗin ta musamman ce.
To na ji daɗin haka, ina maka barka da zuwa, fatan dai ka zo lafiya.
Ƙwarai da gaske, ni ma ina yi miki fatan alheri. Sannan abin da ya kawo ni ƙofar gidanku, ina son gaya miki magana ce ta aure. Yasa na zo na same ki duba da irin tarbiyyar da na ga gidanku sun baki da kamalaki, na ga ya dace yanzu in same ki ba tare da mun yi wani biye-biye ba.
Gaskiya na ji daɗin haka kuma zuciyata ta yi maraba da wannan saƙon naka da ka fito ka faɗa min gaskiya cikin zuciyanka. Kuma insha Allahu Rabbi da kai zan baka gurbi a cikin zuciyata. Ka riga ka san min Allah yadda.
Tab jam lallai kam rigimar duniya da mai rai aka yi ta. Ke ki rasa wanda za ki ɗauko mana nan ƙofar gidan sai wannan la'anannen ɓarawon kajin mara mutunci wanda bai san darajar mutane ba.
Umma, wannan wani irin abu ne, kin san shi ne?
Kin ga, fice mu, shige gida.
Zulaiha.
Za ki wuce ko sai na mare ki.
Zulaiha. Zulaiha.
Kai kuma abin da zan gaya maka daga yau sai yau, kakka kuskura in ƙara ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan. Har idan ka sake na ganka a ƙofar gidan nan, to wallahi zan ci maka mutunci a ƙofar gidan nan, na gaya ma.
Shi ma rashin sani ne. In na san yarki ce zan so ma har in tsaya da ita a ƙofar gidanku, wa zai so ma ya haɗa iri da irin ku?
In kin ji haushi ki damun da kuɗi na mana wanda kika ci.
Kuɗin adashi an cinye.
To daga yau idan kika sake gani na a ƙofar gidan, duk abin da kika yi yayi.
An cinye kuɗin adashen, ka je ka yanda za ka yi. Ɓarawon kaji an cinye. Ke kuma kina ina? Ke kuma na dawo kan kina ina, Zulaihat? Na dawo kan ki fito. Me ya haɗin ki da wancan wawan yaron? Ɓarawon kajin. Me ya haɗin ki da shi? Tambaya ki nake.
Ai daman Umma dole in fito. Saboda dole in ji dalilin sa duk wani saurayi da ne sai kin kore mishi a cikin gidan ne. Me na miki? Me na miki? Duk wani saurayi da ya zo mana arziki sai kin kore min shi?
To tsaya in gaya miki. Ki buɗe kunnen ki ki ji, ki ji ni. Kina ji na? Ki saurare ni da kyau ki ji. Ba ki ba Musa har abada, na raba ku. Ba ki ba shi, na gaya miki.
Ni ba raba ni da shi. An gaya miki duk abubuwan da ke faruwa ban sani ba ne? Saboda kin ce mahaifiyarsa kuɗin adashe? Kin je kin mare ta? Shi ne yara mahaifiyarsa shi na kicin kin kore sa? To ai na sani, ba ban sani ba ne.
To na ji, na ci kuɗin adashen uwarsa. Mun yi hayaniya da ita. Na mare shi ya rama mata, eh na ji. Amma ki san da sani ina nan kan bakana. Ba gudu ba ja da baya, ba ki ba shi har abada na raba ku. In kuma ba haka ba, wallahi za ki sani.
Zulaihatu ƴar uwa, Zulaihatu, Zulaihatu, Zulaihatu ƴar uwa, me zai ɓata miki rayuwa? Zulaihatu ƴar uwa, menene ribar rayuwa?
A gaskiya abokina, shawaran da zan baka, ya kamata ka rabu da wannan yarinya domin iyayenta ƙananan mutane ne na bugawa a jarida.
Ni na ga zahiri, domin Allah ne ya dubi zuciyata. Ni zan gaya ma haka, ni da na ga zahiri, ni dai addu'a zan yi kuma in gode wa Allah da Allah ya ganar da ni gaskiya, ban zama makantacce.
Shi yasa a kowane lokaci ne ake son yin addu'a a cikin al'amarin aure.
Ƙwarai ma kuwa, ni na ga amfanin hakan, domin kuwa Allah ne kawai ya ganar da ni gaskiya. Domin ita yarinyar a zahiri mutuniyar kirki ce, amma
Dakata, wa ya gaya ma, ka san maganin me ake faɗa a kanta a cikin gari?
Ina ji ɗan ƙananun maganganu suna tashi, duk da dai ni ban yadda ba tunda ba zahiri na gani ba. Amma dai ko menene ni abin da na gani na gani kuma ya ishe ni ishara, kuma na ga ba zan iya ci gaba da soyayya da ita ba.
To hakan ya fi maka sauƙi. Da har ya kasance zuciyarka tana iya baka shawara a yayin da kake mutuwar son mace aka faɗa maka cewar ga kuskurenta.
A koda yaushe idanuwa na a buɗe suke, ba na makancewa akan soyayya, kuma duk sanda nake iya mace, in dai har ba ta cancanci irin macen da ta dace ta zama uwar 'ya'yana ba, zan iya rabuwa da ita.
To gaskiya ka gode wa Allah domin hakan ba ƙaramin nasara ba ne.
To ai dama ita asara ƙarin wayo ce, kuma babu faɗuwa a su.
Haka ne. Sosai. Ya yi kyau, mu tafi.
Hajiya Nuwaira, Hajiya Nuwaira. To ya gari, ya jin daɗi? Wai ni in tambaye ki ma kuwa, wai anya ko kina garin nan? Saboda ni dai to na ga kwana biyu na rabu da ganin ki.
Ina garin nan mana. To in ban da abinka ina mace. Ai sai na fi kyau daga mai gida ko? Ina zan je gida kake tunanin zan je?
Da irin wannan babban zubin naki haka, a ce ire-iren kuna ɓoyewa cikin gari. Eh? Cikin gida kai amin. Ai ina ga ina hakan ai is unfair. Saboda me? Saboda matsawar ire-iren ku ba sa fitowa. Matsawar ire-iren ku ba sa fitowa a cikin gari. To mu samari mu ce yaya? Ai garin kwata-kwata ma ba zai mana daɗi ba wallahi. Zulaihat, Zulaihat. Kin kuwa ga yadda kika ƙara kyau. Eh? Wai shin in tambaye ki ma. Anya ko kina garin nan? Saboda kwata-kwata na rabu da ganin ki. Ko irin ɗan gilman nan naki ma ina daina.
Ina nan mana in ban da abinka ina ƴa mace in ban yi zaman gida ba. Ina zan zauna kuwa?
Kamar irin ki a ce kina zaman gida? Baki ji ana faɗan 'yan mata a gari ba? To shin dakata, amma tambaye ki, wai shin idan kuka zauna cikin gida ire-iren ki dai masu zubin halittar da Allah ya muku, mu samari Mu ci yaya to a waje.
Ko?
Ai ke kan kin san cewar garin ma ba zai mana daɗi ba.
Sani kenan, haka dai kake faɗa.
Wallahi I'm telling you, wannan haka yake Zulaihat. To ya gari ya abubuwa?
Lafiya ƙalau.
Ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
Kuma kin san wani abu? Akwai wasu abubuwa muhimmai da suka sanya nake ƙara jin soyayyar ki a cikin zuciyata.
Me da me kenan?
Kin ga dai na farko irin yanayin siffar da Allah ya maki. Ga ki doguwa, ga ki fara kyakkyawa, ga girmama na gaba da gare ki. Sannan ga uwa uba iya sarrafa kalamai da soyayya da sauran, babu abin da baki haɗa ba.
Sani kenan. Kai ka cancanta da duk wannan kalmomin, amma na ji daɗi da ka faɗa ma kuma na gode.
Haka dai kika faɗa. Amma wannan furuci da kika yi na tattara gaba ki ɗaya na damƙa miki saboda girman ki ne.
Na gode, an saka da alheri.
Amin summa amin.
Ya kamata in ƙarasa gida ko? Tunda ka ga na ƙarasa ƙofar gida.
To.
Ba mutunci mu tsaya ƙofar gida ina surutu.
Har kin sa na ji zuciyata ta yi wani iri babu daɗi wallahi. Saboda kwata-kwata ba na son rabuwa da ke duk lokacin da na haɗu da ke. Amma babu yadda na iya. Shikenan.
Ba damuwa, na gode.
To shikenan.
Bari in ƙarasa.
Sai an jima. Bye bye.
Bye bye.
Zulaiha, Zulaiha, Zulaiha.
Wayyo Allah na. Ya Allah. Allah.
Yawwa, kana ji?
Ina jin ka, Malam Haruna.
Abin da yasa nake son zama a wajen nan. Ba ruwanka da takurawa. Kana bayan unguwa. Yan kata.
Kai na taka. Kai fara sawa.
Aha.
Yau fa na ga da ƙarfin ka ka shigo.
A, yo, ai kwana biyu in ga maka na sha wuya kwana biyu.
Kai. Ai ba leƙa ma ne ba.
Aha. Ba. Ina.
Cinye su, Malam Haruna.
Ai ba za ku iya ba.
Kai Malam Haruna.
Yaro angle.
Malam Haruna, wai koyar da zafin ka ka shigo ne.
Ba dole ba.
Da ka samu lala a barin saya.
Salamu alaikum.
A'a.
Malam Idi, kuɗi na.
Mai goro mutumiyar, an samu zuwa ne? To ya ake ciki ne?
A kuɗi na za ka ban.
Haba mai goro, ke ya kamata ki gane inda sabo ya kamata an saba da ke mai goro. Kin san fa yau kasuwan sai hankali fa, ki dan daga min kafa zuwa gobe mana.
Gaskiya ya kamata ka bani kuɗi na, bashi ya min yawa, in na je gida faɗa za a yi min, na ba da bashi.
A'a, mai goro, yau har da ruwa ake sayarwa?
Ba siyarwa nake ba, siya na dan na.
Da na ce a ɗan taimaka min na sha.
150.
Ana kin taimaka min na sha.
Kin ga goro. Kuɗin goro nake yi. To mu saboda kin gaskiya mun sana'a muke ba mu san ɓata lokaci kar kuma ya lalace mana. Kun wannan.
Balaruna, godiya nake fa. Kin gaji mana. Mai goro. Haba, haba mai goro. Bai kamata a ce tsakana da ke ba. Kina min irin wannan abubuwan a cikin jama'a kina ba da ni. Ya kamata ki gane tsakana da ke an wuce wannan layin din.
A to kuɗin goro ma ka kasa biya, wata magana kuma za a yi.
Shikenan mutum ya ta. Yanzu bara na burge ki. Gane ko?
Ashe maganar da gaske ne.
Ai na gaya miki harka na ba wasa ai. Yawwa, yanzu kin san me nake so da ke? An jima mu haɗu a bayan layi. Za mu ƙarasa sauran zancen.
Haka da ma ai wannan magana ta ƙare, ba dai na ji dumus ba.
Ka ga ban azan nan?
Gaskiya ne. Sai dai ka ga mutum. So ke bata mamaki.
Watan daga magana goro yanzu ya ajiye sana'a ya kama yaji.
Assalamu alaikum shehi, kana ina? Ka gani nan ta faɗi ƙasa ga shasha. Ok, bakin diga? To ga nan zuwa. Assalamu alaikum shehi. Kana lafiya? Wallahi alhamdulillah. To gashi fa ta faɗi ga sassa. Na dagus ɗin ne fa na yau da shi na taho.
Kai, a to normal ne wannan. Bari in ɗan dudduba shi muga. Wannan mashin ɗin mutumina ai normal ne. Amma fa ya ɗan ji jiki fa. Saboda na ga ɗan abubuwa ma a jikinsa, eh, duk sun iya ne, sun ɗan mummole, sun ɗan kwakkoɗe.
Babu zancen jin jiki da ya kai mai kuɗi kawai ka bani kawai in tafi.
To shikenan, ka san me za a yi?
Ina jin ka.
Zan ba da 15.
15?
Eh mana.
Wannan mashin da ka ba 15?
Eh to ai gararuma ce.
Shekaran jiya babanmu ya kai shi gyara, 10,000 ya biya.
A to ai ni wannan ka san da ni da kai dai duk iya ne da ana joni, kana ganin ya kake gani ne?
Saboda na san da ni da kai duk ɗaya ne, duk karatun ɗaya ne, sai ya sa kawai na zo na kawo maka domin ka biya kuɗin.
Eh, duk da haka zan dai ba da 15 ɗin.
Domin kai ma ka samu ni ma in samu.
Zan ba da 15 ɗin mutum ya ka san ana tare ana joni.
A'a, ka ƙara kawai 20 za ka bayar. Gashi nan kana ƙara masa gyara kaɗan 100,000 ma aka iya sayar shi.
To shikenan, naji, zan ba da 20,000 ɗin. Amma ka san in next time in ka dawo in ka kawo wannan ka san ana tare.
Dubu ashirin ba kawai kawai zan ɗan karɓa ne amma ba wai dan ya isa ba.
Eh, na sani, na sani, ai ka san ana tare.
Dole kuɗin mana ka masa aljihu.
To shikenan, gashi irga su.
Sun cika.
A mutumin an samu gararama. An samu harka.
Abin da ya sa na kira ku a matsayina na shugaban gidan nan shi ne game da matsalan cikin gidan nan, kamar kuɗin haya, kuɗin ruwa da kuma kan samarin mu. Don ya kamata mu tsaya mu yi abin da ya fito da mu, ba shi ne muka fito yi ba.
Tabbas maganar nan haka take. Domin wannan abin da kuke gani ba ƙaramar matsala ba ce ba, kafin a magance ta sai an kai ruwa rana.
Na ji daɗin maganar ki Bilkisu, kuma na ji daɗin kuka fuskanci ni, shi sa ki cewa in za ka yi abu kar ka yi kai kaɗai. Ka tsaya ka tara tukunna domin ka ji bai amsan kowa daga bakin ta. Kuma tun da kuka zaɓa, I think kowacce ce ta yi.
Sai kuma maganar samari. Ba wani abu ba ne ba dan kin kula saurayin wata. Shi ma kuma haka ba wani abu ba ne dan ya kula ki. Saboda ba mamaki ke ma ba shi kaɗai kike kula ba, shi ma kuma haka.
Ni dai na san duk wanda ya kula ni ba zai kula ko ba. Tun da kuka zaɓa, sai za a yi. Allah ba mu sa'a. Ya kuma ƙara da kawo.
Zulaiha, Zulaihat, Zulaihat, eh, Zulaihat.
To ina babur ne yake kuma? Daga shigo wata. To ai gar na bace. Subhanallah. Ina abu ne. Ka ga irinta ba? Ka ga irinta? Daga adda babur na gurin yanzu gashi. Inna lillahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To uwar yawo. To uwar yawo. Yanzu kin je kin tafi yawo, dan baburin da na gyara sati 2. Dan baburin da nake hawa dan zuwa gari an ɗauke shi.
Babur aka ɗauke mai gida?
Baburin ba. A nan na ajiye, a nan gudun shi. Kin ga da kina nan ai ko ban ga dan ina kwanta ina dan bacci minti 2.
Ai kya dinga zaga a gidan nan. Shi bara in ya zo ɗauka ai ya ganki ki koma.
To mai gida, kana aikin menene aka ɗauki babur ɗin nan, ko ka je kayo shaye-shayen naka ne ka zo kwanta?
Ina tambaya ta, ina baki labari kin tambaya ta kuma. Ina ce miki an matsa babur kina ta ko na me? Ina ce da kina gidan da babur na an ɗauka?
Oh.
Ke ki nan, ke ki nan, ke kin ki zama ɗakin mijinki ko ina gidan nan. Awai kin kika zaga yanzu kalle ki. Ina daga ki, daga ki.
Au, kana gantalallen? Kana tunanin in zauna gidanka in maka gadin gida?
Ya ki kalli ido na ni mutumin ga kalalle?
To wallahi baka isa ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kai ɗin gantalallen, kana gantali can gidan giya kai ne, can gungun 'yan caca kai ne, kana gantalallen kullum cikin maye, ka ce wai in zauna.
Ai tabbata muke da me cinye kuɗin mutane ba.
Kuɗin mutane wa nike ba, kai nake ba.
Yanzu nan rannan fa aka zo aka jaki fa za a yi miki duka fa na ce a bani na ce a haƙuri fa. Yadda na shawo na yi gyatsa shi ne fa mutum mai tuyan ki bai ba irin ba. Ko ban zagiya ta yi rana.
Kana ikirari ka shawo giya a cikin gidanka, tur da hali irin naka.
Magani ce, magani ce.
Tur da baƙin hali, maganin ni.
Kan baki, kan baki mara kunya.
Na ƙi in rufe bakin, na ƙi in rufe bakin.
Ban nuna ni.
Na nuna ka, na nuna ka mai gida.
Ba a nuna ni. In ba dan zamani ba, ko ba dan zamani ba, ke kika nuna ni.
Ka je.
Wallahi ke ni za a kalla, ni za a kalla a sauka talalle. Ni za a zo gidan nan a yi min sata.
Gantalalle abin da kake yi da shi aka yi maka.
Ke yarinya, kalli da kyau, ni kwartan uwa da wuyar kamawa. Ka kama, ka tona asirin uwarka, ka bari ka ci amanar babanka. Ni ki gudu, ni sa gudu. Kai, ni kashin burburi, ƙawanya ƙawanya, yaro ya gani yana wawasu, manya sun gani suna aratsi ne. Ni kan kura, kare ya ɗauko ni, uwarsa gudu, ba kyau ba daɗi, billahi lazi, ki kiyaye ni.
Ka je kai sauri.
Aha!
Yo, a'a, mai gida, mai gida.
Kin san me yasa ban zo gidanku ba yau?
Sai ka faɗa.
Saboda ina sauri ne zan je wani uzuri, shi yasa.
Gaskiya kam na ji daɗin zuwanka saboda mun zauna a cikin gida mun yi magana, yanzu an tsara yacce za a dinga bayar da kuɗin haya adadin yacce idan an faɗa kowa zai dinga bayarwa. Kaga kuma bana kula kowa sai kai.
Ki dai faɗi gaskiya.
Gaskiyar na faɗa maka.
To saboda na san halinku ne na mata, shi yasa kika ji na faɗi haka.
A'a, ai ka san ni ba.
Tunda kin ce haka shikenan, yanzu za a duba yadda za a yi.
Kai! Kai! Ye? Kamar ni? A shiga hakkin gidana? A rashin babur ɗina? Amma barawa ne bai san ko ni waye ba. Kamar ni? Baburin da ka gyara shi ko sati biyu ban yi ba. Ina murna. Na samu sauƙi. Kai, zo nan.
Barka da yamma.
Lafiya. Na za ka?
Zan ɗan fita ne ɗan zaga gari. Ko Allah zai sa a dace.
Ban gane za ka yi ba. Za ka fi nema. To yi ba zan hana ka nema ba. Amma abin da nake so da kai shi ne, ya zamanto ƙarfe 9:30 ka dawo. Ba na son kake kawai da nan. Kaga kana gani a gidan nan da rana Allah ta'ala. Ina dawowa kan tsohon baburi na, na faka a cikin gidan nan. Wani ya zo ya zago ya biyo ya biyo ya zo ya ɗauke shi. Tun da aka ɗauke babur da rana. To wani illa gobe kuma a biyo cikin dare a ɗauke mutum. Gidana ƙarfe 9:30 don kulle gidana. Ya yi tsayi ƙarfe 10.
Zan dawo insha Allah ƙarfe 9.
To Allah ke hanya. Allah ke hanya. Allah ke hanya. Tun da sana'ar ba gari ba sai da aka juya tukuna. An juya. Ɗan kura uba. Kai, kai, kai shegiyar.
Dan Allah ki yarda kin ji. Yi sa'a wani ya kai kyalla akuya ta kasuwa. Ya zo ya ce to a zo a shegiyar. Ni kuwa in zuba ba ma ita ɗan kura uba. Ya kasa bacci ni kuma in mayar babur na. Ko dan ƴan baƙin ciki. Ji kunyar ubansu. Ɗan malafa uba. Ai in dai da wannan, in dai da wannan. Haba. In ka iya wannan ko ka tsufa ka samu sana'a. Wannan sana'a zuwa ci kenan. Yanzu yanzu ka ji ka ba ko kwandala yanzu ka ji ka dubunne a jikinka. Sai giya. Da Allah ki halarci. Ki halarci. Ba ko. Gana kin ji? Gana. Yawwa. Baran ɗan samu.
Zulaihat, gidan uban wa kika je yau kwana ɗai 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 har kwana 7 baki gida?
Aiki na samu.
Kar ki raina mutane wayo mana.
Ka ai duka, ka ai duka, Sadiya. Kar ai duka. Ai shi duka bayan magani. Shi yaro idan ya kai manzali irin wannan, duka bayan amfani, bayan magani. Ina kika je har kwana ɗaya har 7 a gidan nan ba a ganki ba.
Malam baka jin abin da take faɗa? Za ta raina mana wayo ne?
Ai shi yaro in ya kai abu irin wannan shi zai nasiha. Abin da nake so da ke ki sani. Tun kina shekara baki 7 a duniyar nan, shekara 7 take ɗawainiya da ke har ya zuwa yanzu kina gabanta. Kina jin idan kika ɓatawa gwaggonki ko ni, kina jin za ki samu jin daɗin zaman rayuwar duniya kuwa? Idan fa babu yau, akwai gobe. Ina son ki kula da rayuwarki. Yanzu maƙota layi layi suke zuwa gidan nan. Suna mana Allah ya kiyaye. Saboda daman kaɗan ake jira a samu. Kowa ya dinga faɗar abin da yake so ya faɗa. Yana da kyau a rayuwa a dinga kula. Ku tashi ku gaske. Allah ya sauwaƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Sadiya na ga ta kaina.
Zulaiha, Zulaiha, Zulaiha.
Waye ne?
Ko waye ai ganin shi zaki. Dan bai kamata ki sallama a wannan gidan ba.
Hajiya maraba shigo ga gurin zama.
A ba riƙe sani da zuwanki. Ni ba zuwa ne ki mun maraba ko ki bani abin zama ba. Zuwa ne in miki kashedi akan dana. Ki ga yarki Zulaiha ta fita daga hanyar dana. Babu shi babu Zulaiha. Yawwa. Dan ni ba zan auro min rore-rore da kwashe-kwashe ba. A kawo min cikin gida. Iri nake nema na gari mai nagarta wanda ya amsa sunansa. Saboda aure Annabi ya ce a yi bincike. Ubanta dan caca, mashayi, ba abin da baya aikata a cikin garin nan ba wanda bai sani ba. Ku kiyaye ni da fita daga hanyar ɗana. In kuma kun giji, to wallahi ba za ku ji gani ba.
Ke tsaya ki ji Hajiya, dama wanne ya kawo ki?
Eh.
To, ni na aza alkhairi ya kawo ki, ashe wannan magana ce?
Ka shedi na.
To na gode ma Allah da mijina yake dan caca, dan giya. Na gode ma Allah cewa kaf unguwan nan, kaftanin unguwan nan ban ɗeba kowa ba, ƴata Zulaiha ta fi ƴar kowa tarbiyya.
A haka?
Ƙwarai.
To ba ma so a kai kasuwa. Wallahi ba ma so. Wannan rore-roren dai ba a gidana ba.
Ɗan nakin mu muka kira shi ko kuma muka neme shi, shi ya kawo kanshi.
A kar ki gaya min magana he in narke ki.
Wa ya san abin da ɗan nakin ke yi? Fita ki bar min gidana.
In bar miki gida?
Ƙwarai.
Ba zan fita. Ke.
To wallahi wallahi baki isa ba. To wallahi baki isa ba. Ɗan ɗa yana nan. Ɗan ɗana yana nan, dole dole ƴata ta so ɗanki. Baki isa ba wallahi kau. Ni na kawo shi ko mu muka ce ya zo ne. Dole ɗana ya zo nan gidan. Kuma ƴata Zulaiha tunda ya ce yana son ta, ita ma ta so shi. Na ba ƴata tarbiyya, baki isa ki raba mu da ki raba ta da shi.
Ki gaya masa na zo na ci ubanki a gidan. Oh, gara da Allah ya sa ma muka haɗu da kai, tsohon kurege, tsohon burgu, tsoho na malle, ka dawo?
Hajiya kenan. Me ya kawo wannan magana kuma?
Daga gidanka dama nake, ka shaidi na zo in muku, kai da matarka. Wannan yar taku da kuke so ku cusa mana a lulluɓa akuya da fatar kura, to ba zai yiwu ba.
Wannan abin ki hajiya, shi abu na yara me na ya kai ga magana kuma irin wannan magana haka hajiya? Ai magana yara ce wannan. Ai mu sai dai mai sulhu.
Ha? A kan me za a baka ya? Babu iri babu tarbiyya. Ka sha giya, kai caca, kai ne gidan karuwai, kai ne ka fada a titi an kawo ka gida, sannan da ɗauki ɗana ya auro yarka?
Ana shan giya bashi ne hajiya? Ai sai da kuɗinka.
Yo ai ba ta kirki kake sha ba. Ba burkutu ba ce giyar?
To burkutu hajiya ai ita ma da kuɗi ake siya. Banda abinci ana wannan abu na kuɗi.
Billahi lazi zan tata maka rashin mutunci. Na bi ka rashin mutunci, na bi ka tsaurin ido.
Hajiya kuma mai tarbiyya shi za ta yi duka? To in banda abinki ma da kin zo mun sai san kanmu mai tarbiyya ce kuma har da zagi da a duka. Abinda na san mijin naki yau ya yake? Ila gwanin jakin? Ai da ma mun sulhu na kanmu ma kin zo na dan sa shi ko a kurkin ɗakin nan ne. Da kin huta da yawo a titi.
Yawa! Allah ya
Da ni din mana kuɗin get da nake sha sai in raba biyu ke bashi ko rabi ne kina dan Cin kwaki.
Allah ya kiyaye. In yi mai da kai.
Kuɗin da yake sa ana shan giya sai a dinga san miki kina wani abu, amma kina fama yawo a titi aikin banza aikin wofi. Da zaki yake fama da shi aka yi mutu ba. Ko kin manta ne?
Za mu rabu. Police station zan kai.
A kotun ma sai a ɗaura auren mu da ke. In ba da sadaki ke ɗaura auren mu hajiya. Amarya. Sallah za a yi ne.
To burinka ya cika. Burinka ya cika. Yanzu a gama ci min mutunci akan shaye-shayen nan da kake yi, aka zo har gida aka yi min dukan tsiya akan shaye-shayen nan da kake yi. Ka ƙi ka daina halin da kake yi, to burinka ya cika. Kullum kai ne, kullum amaye, kullum mashayi, kullum mashayi, ina amfanin ka ma?
Duk yanda aka na san wa'azin nan naki kai mata. Kuma dole a dinga dukan kuma kullum kullum wa'azi kuma. Allah ya taimaka kawai kin ji.
Ka ji da shi wulaƙantacce.
Kai mahaukacin ina ne kai? Har za ku yi magana da ita irin wannan maganar kun ba ga mun ba har kwana biyu ba ganta ba, kuma ka san kun yi wannan magana da ita. Ina yake uwata take? Ke kuma kina mene kuma har kwana biyu?
A'a malam. A yanzu ka san cewa ina da amfani a gidanka? Za ka ce laifina me nawa a ciki? Yanzu ka san ina da amfani da zan tsaya in kula maka da 'ya'yanka? Ka mance abin da malamin makarantar su ya zo ya gaya maka? Ni ka gaya mashi? Ya gaya maka cewar ta canza tabi'a, ta canza ƙawaye, tana bin ƙawayen banza, cewa kai za a yi mai ƴarka sharri. A yanzu ka san hakan?
To ai ni ban tsammanin abin haka yake ba. Daga canza hali kuma da kawai kuma sai kuma ta yi a tafi kuma har kwana biyu.
Dan Allah baba, duk wannan faɗan ba shi ba ne, dan Allah ai haƙuri. Insha Allah za ta dawo gidan nan cikin yadda Allah. Kawai mai addu'a baba, insha Allah ta dawo.
Ai ba wai ba da dawo ba. Ko akuyar ka ce ta ɓata kwana biyu ba ganta ba, hankalin ka tashi. Wannan uba ne yarsa babba kamar wannan zai kwambi bai ganta ba bai san ta ba, a ce kuma ya haƙuri ya kwanta da hankalinsa. Amma dai gaskiya wannan abu ba za mu zauna kawai mu zuba idanu mu ci addu'a rayu ba. In mun ji addu'a kawai za mu, to mutanen unguwa in suka san wannan labarin ƴar gidan nan ta tafi ta kwambi ba ganta ba, da wannan ido za mu kalle su daman yaya maka cika.
Oh, a yanzu ka san cewar da wane ido mutanen unguwa su kalle ka? Ka mance abin da kake yi a cikin garin nan? Yanzu ka san cewa kana jin kunyar mutanen unguwa?
Zulaihat ‘yar uwa, Zulaihatu, Zulaihatu, Zulaihatu ‘yar uwa, mai zai ɓata miki rayuwa? Zulaihatu ‘yar uwa, menene ribar rayuwa? Kin zubi da mutuntaka, al'ada ma haka.
Zulaihat, ni kuwa ina so in baki wani labari. Ina wannan gayan wanda kike son sa? Shi fa, na je gidansa na tarar da matarsa tana cikin wani mawuyacin hali. Ashe baya iya tsinana komai a cikin gidansa? Shi fa, ƙwarai da gaske. Sai dai ya zo waje ya ta raba wa matan waje.
Wai dan Allah wannan wani kalar rashin mutunci ne ake mana a cikin gidan nan? Yanzu na shiga ban ɗaki zan yi amfani da ruwa na duba babu. Ina so na tsarkake jikina zan fita gurare na duba ban ga ruwa ba. Wannan wani kalan abu ne ake yi a cikin gidan nan ne wai?
Kuma dai gidan suna da wani abu, wai ruwa dai ba za a ce kuɗi a ba da kuɗin ruwa ne a siya ba, ruwa ya ƙara kuɗi a fara bare bayar ba a dinga siya ba, wani irin abu ne.
To, me sai a dinga haɗa kuɗi a siya ko dan ni na gaji da wannan abu.
To ni bari ki jira sun tsari ke da a cikin gidan nan. Duk sati kowace satin rani za ki dinga kawo ₦1,000 a dinga siyan ruwa. Ba zai yiwu kullum kai mutum ɗaya ka dinga siyan ruwa ba, ai ba zai yiwu ba. Ana tare duk gida ɗaya ana amfani da ruwa ɗaya ruwa. Mutum ɗaya kuma ya dinga amfani da shi kuma a dinga ƙararwa ba zai yiwu ba. Na Umar kira mun shi ya zo siyo min ruwa. Je ka siyo mana ruwa ka kawo yanzu yanzu Allah ya kula shi bayan gidan nan. Tsami ma nake ji dan zan yi hukun bayan gidan nan. Da Allah kai sauri kar ka zauna.
Ni dai gaskiya abin da ake a cikin gidan nan ba a kyauta. Wannan wani kalan abu ne haka?
An kawo sai ki je ki kula shi bayan gidan ni tsami ma nake. Amma dai ba haka nake ba. Sai ki haƙuri mana.
Waye?
Ni abu da abinci.
Hello. Zulaihat. Ina ƙofar gida Habibina. Eh. To shi ke, okay to.
Oh, Allah ka shiryar da mu. Allah kar ka bar mu mutu a cikin wannan halin.
Zulaiha, Zulaihat, Zulaihat.
An tashi lafiya?
Wallahi baba lafiya amma ba lau ba.
Lafiya ba lau ba. To me faru?
Ka gan nan baba, wallahi ko sisi ba na magani. Haka na tashi ko ₦5 ban da ita a ciki.
Subhanallah. Ya za ki saurayi kamar ke tashi ba ko sisi?
Baba, duk inda na je unguwan nan neman aiki, ko ina na je wallahi ba sa bani aiki, ban san dalili ba. Duk inda na shiga ba a san mu'amala da ni, ban san mene dalilin da sa.
Ka san dalili. San jikinka ne yawa. Idan za ka jajirce ka nema, kai ba ma mu'amala da kai ba, neman ka ma za a dinga yi kuma kuɗi. Bari ga maka, ka tashi ka nemi kuɗi. A in ka nemi kuɗi, kai ma neman ka ake yi. Ka zauna ka ce ka nemi sana'a? Ba ka samu ba? Ai ba a samun kuɗi a zaune. Saboda haka sai dai bari in baka ₦500 ka je ka canji ka ɗau 100. Ka je ka ta ɗan wake. Eh.
Haba baba, kana da kuɗin nan baba, ka samu kuɗin jiya na ji da kai da mama kuna magana a kan cewa ka samu kuɗi. Har mashin tan naka tsoho baba ka gyara shi. Dan Allah ka ban 500 nan gaba.
Yaro kenan. Abin da ya faru san jikinka ne yawa. Mu san da muna matasa kamar ku, zamanin Turawa ma ne ba a ƙasar nan ma kan ga maka. Su ne a nan ƙasar. Kana yaro, ina yaro kamar ka zan je in yo kara in ɗauro tun daga ƙauyenmu in kai Jakara 'yan gurasa.
Ga maka. Muna zaune Bature zai zo lokacin ana ce Bature zaki zai zo ya kunna sigara a gabanmu. Isa ne mu gurin wayewa zamanin nan ba wacce ban gani ba. Sigarin ma banka ake ma ana saka sha kyauta. Yau ga sigara ta zama tsiya a wajenmu, da kanmu muke siya mana sha. Har ma watar ma mu bori mai haka gari. To Bature ne ya koya mana. To kan za ka tashi ka miƙe, ka tashi ka miƙe wannan. Ka je gurin iya mai ɗan wake ta baka 100 ka kawo canji na.
A baba, wannan 500 ɗin
To kana ji na? Kana ji na? Ka nemi sana'a. Ka nemi sana'a. Zama haka ba zai yiwu ba. Yawwa. Allah ya hanya. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Samari ba aiki yawa. Na.
Barka da zuwa farin cikin raina.
Na'am, ya garin da Zulaihat?
Da fatan ka ƙaraso lafiya. To barkan ka. Ya aka yi ake ciki?
Lafiya lau wallahi.
Ya labari?
Lafiya lau.
Ina ta tunanin zuwan ka sai yanzu ga daman zuwa.
Wallahi na taho ne sai na samu wallahi na ku an zuba kayan aiki. Shine na ajiye mota nan kwanan nan.
Eh, haka ne.
Wallahi
To yaya?
Ya manyan mata. Allah ya yi ajiya kullum wallahi. To ya ake ciki yanzu?
Inda kake.
Mu tafi kawai ko? Shi kenan sabon mu ce kawai.
Zulaiha, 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 Zulaiha ce uwa, Zulaihatu, Zulaihatu.
Yau ko ni fa? Ai ka gani, ai guntun gatarinka ya fi saurari ka bani. Yanzu wannan. Salamu alaikum. Amma da bacci ya mata yawa. An yi bacci kenan. Ana kama nema baban nan. Sadiya! Sadiya! Wannan bai Allah. Sarkin yawo kenan. An yi sa'a ne su yaran sa ciki. Kuma sai baccin tsiya, a ce yaro ba abin da za ka sai bacci. Allah ya sauwaƙe.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.